Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙawarta ce sanadi. Babi na 24. "Ki zo in nuna miki what you miss," ya faɗa yana jan hannunta da ƙarfi. Ƙara ta saki saboda zafin hannunta da ya riƙe. Janta ya fara yi har zuwa main falo. Ihsan sai ihu take tana, "Don Allah ka ƙyale ni. Wallahi ni ba mayaudariya bace ba, kuma ni ba mazinaciya bace." Ayan da ke hawaye saboda baƙin ciki, don ji yake kamar yanzu ya fara ganin wannan bidiyon. Main falo ya ja ta, sannan ya fara cewa, "Duba wannan, I was planning to be happy with you," ya faɗa. Ita dai bata ce ƙala ba sai kuka. Hanyar ɗayan part ɗin ya har lokacin yana janta. Sakin jikinta ta ta faɗi ƙasa, amma bai saki hannunta ba, ya ci gaba da janta. Yana buɗe ƙofar ya wulla ta cikin falon da ke kamar nashi, sai dai babu kaya a ciki. Yana wulla ta ta faɗi ƙasa ta kife ƙasa. Ya faɗa yana kallon yadda take kuka kamar ana zare mata rai. "Kuma the wedding is off, amma abin mamaki har yanzu ina son ki," ya faɗa yana goge hawayen fuskar shi. Nufo ta yi, "Why did you play with my heart? Why do you toy with me?" Ihsan ja take da baya tana cewa, "Please ka yi haƙuri. Ihsan, zan yi treating ɗinki, amma ban fasa ba. I was one still ban fasa ba." Amma ya shiru yana haɗa ta da bango da ƙarfi. Wani razanannen ƙara ta saki saboda yadda bayanta ya bugu. Danne ta yi ya ɗaga rigarta ya kama bobs ɗinta da ƙarfi. Ihu ta dinga yi. "Are you enjoying it?" Ya daka mata tsawa. Da sauri ta girgiza mishi kai tana haki, hawaye na sharara. "Don Allah ka daina, da zafi," ta faɗa cikin kuka mai tsanani. Ƙara cakumo su ya cikin zalunci ta ƙara ƙwala ihu. Cikin tsiwa ta ce, "Ko ni karuwa ce, ka rabu da ni." Ɗaga ta yi ya ƙara ɗauke ta da mari. A hankali ta yi bayan numfashinta na neman ɗaukewa. "Ba zan rabu da ke ba sai na koya miki darasi." Ihsan kwantawa ta yi ƙasa saboda yadda kanta ke zafi da ciwo. Binta ya ƙasa ya sa hannu ya fara ƙoƙarin cire mata riga. Duk da bata da ƙarfi, riƙe rigarta ta yi gam. "Ba za ki saki ba sai na shaƙe ki," ya faɗa da ƙarfi. A hankali ta gyaɗa mashi kai tana kallon idanuwan shi. "Ka kashe ni, na ce ka kashe ni. Amma in dai ina raye, wallahi ba zan taɓa bari hakan ya faru ba," ta faɗa cikin dakakkiyar murya. "Ok, yayi," ya faɗa yana miƙewa. Buttons ɗin rigar shi ya fara ɓallewa. Ihsan tana nan kwance tana duk addu'ar da ya zo zuciyarta. Ƙura mashi ido ta tana kallon yadda idanuwan shi suka sauya kamar ba Ayan da ke zuwa gidansu ba. Yana gamawa ya rugar da rigar ya cire three-quarter da ke jikin shi. Da sauri Ihsan ta runtse idanuwanta. Daga shi sai singlet da boxer. Dukawa ya ɗauke ta, nan ta fara yagun shi da hannunta. Dama tana ajiye su. Nan take ya sake ta ƙasa, ji kake tim. Wani ƙara Ihsan ta saki tana kama kanta da hannuwanta biyu saboda azaba. "Wayyo Allah, na shiga uku. Na yi da na sanin kasancewa ta da kai yau," ta faɗa tana nishi. Ayan kallon ƙirjin shi da ta yaga ya ga ta ji mashi ciwo. Hannunta ya kama ya fara jan ta nan ƙasa. "Ni ma na yi da na sanin saninki, macuciya," ya faɗa yana janta. Sakin jikinta kawai ta yi dinga janta har general falo. Sakin ta ya zauna koma ya zauna gabanta yana kallonta. Ita ma daga idanuwanta ta yi ta ƙura mashi ido, hawaye na zuba. "Zauna, Ihsan. Waye wannan gayen?" ya tambaye ta. Bakinta sai kyarma yake amma ta kasa magana. A hankali ta ɗaga hannuwanta ta riƙe kanta gam. Jiri kawai take gani. "Ihsan, waye wannan wanda kika ba ma jikinki?" Ya sake tambayar ta. Ƙura mashi ido ta yi, ko ƙiftawa ba ta yi. Wani irin kallon tsana da ƙiyayya take mashi. "I love you, ina ƙaunar ki Ihsan. Amma ba zan iya ci gaba da zama da ke ba," ya faɗa yana ƙara miƙewa. Ɗaukan ta yi a hankali ta ce, "In har ka taɓa jin ƙwayar zarran sona cikin ranka, please ka ƙyale ni in tafi," ta roƙe shi. Banza da ita ya ci gaba da tafiya. Ƙofar part ɗin shi ya buɗe ya shiga falon, ya ƙara shiga ɗaya daga cikin ɗakin, kan gadon ya wullata. Da sauri ta miƙe zaune tare da sauka daga kan gadon. "Halima, hau kan gadon nan da kanki," ya umarce ta. Maƙalewa ta cikin bango tana kuka. Inda take tsaye ya nufa ya manna ta jikin bango ya fara ramfule da ita, sai kuka take tana bashi haƙuri amma a banza. Ƙara ɗaga rigar ta ya sa bakin shi kan bobs ɗinta ya fara bad play da ita, kuma not in a romantic way, but in a wicked way. Ihu kawai take yi. Ƙara ɗaukar ta ya kai ta kan gado. Wannan karon ko ƙarfin ɗaga kanta ba ta da shi. Kwantawa kawai ta tana kallon yadda yake ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta. Ɗaga idanuwanta da suka yi mata nauyi ta ta kalle shi. A hankali ta ɗaga hannunta ta taɓa shi. Tsayawa yana kallon ta, da ƙyar ta buɗe bakinta ta fara cewa, "Please, in ka samu abin da kake nema, ka kashe ni." Ayan da ya fita hayyacin shi taɓa baki.
Wasu ba su kashe ki ba sai ni. Sai dai in na ajiye ki ƙofar gidanku ki kashe kanki saboda ɗan anguwarku ya rearing ɗinki. Pretender, ya faɗa babu alamun tausayi a tattare da shi. Safina kam tana tafiya tana tuntuɓe, 'cause duk hankalinta na kan halin da su Ayan ke ciki. Bata hau abin hawa ba saboda gidan is not far from the hospital. Tana shiga cikin asibitin ta kusa bumping into Muhammad da ke fitowa daga ɗakin wani patient. Ko ɗaga kai bata yi ba ta wuce shi saboda ko kaɗan bata cikin mind ɗinta. "Safina, lafiya dai yau ba magana kuma kin zo a makare?" ya tambaye ta, 'cause ya san tana zuwa da wuri. A hankali ta ɗaga kanta, "Lafiya lau," ta faɗa cikin sanyin murya, sannan ta wuce shi. Shi ma juyawa ya tafi ofis ɗin shi, ita kuma ta tafi inda wurin signing. Kasa rubuta sunanta ta yi, ta dawo ofis ɗin Muhammad da sauri. Shi ma da sauri ya ɗaga kai don yanda ta shigo ya nuna da akwai matsala. "Lafiya Safina? Na san da akwai matsala. Please share it with me." Kamar tana jira sai ta fashe da kuka ta fara faɗa wa Muhammad abin da ya faru tsakaninta da Ayan yau. Da sauri Muhammad ya miƙe yana cewa, "Ya yarinyar take?" Kwatanta mishi yadda Ihsan take. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Muhammad ya dinga maimaitawa yana fita daga ofis ɗin. Da gudu gudu ya shiga ofis ɗin Yusuf, nan ya faɗa wa Yusuf abin da Safina ta faɗa mishi. "To ya zami?" "Shi ya sani," Yusuf da ke fushi da Ayan ya faɗa wa Muhammad a taƙaice. Da sauri Muhammad ya ce, "Kar ka ce haka. Abokinmu ne, something is wrong somewhere. And remember poor Ihsan. Ka san yadda Ayan yake idan ya shiga cikin fushi. Please mu je kafin wani abu mara kyau ya faru. Don Allah mu je. Mu je mu yi wani abu. Don ka san cewa akwai abokin ɓarawo ɓarawo ne, duk abin da ya faru mu ma ya shafe mu," ya faɗa mishi. A hankali ya ɗauki car key ɗin shi ya miƙe. Da sauri suka shiga mota, duk da sun san ko a ƙafa suna iya zuwa, amma da gudu suka taho. Daman tsakanin gidan zuwa asibiti bai fi gidaje 35 zuwa 40 ba. Ko minti 7 ba su yi ba suka isa gidan. Da sauri suka fito suka taɓa gate ɗin amma a rufe. Motar suka kawo dab da gidan, Muhammad ya hau kan motar sannan ya hau bangon, Allah ya bashi sa'a ya dire cikin gidan. Da sauri ya buɗe wa Yusuf ƙofar, nan waje suka bar motar suka shiga falon. 'Cause ƙofar buɗe take. Tun falo suka fara jin ihun Ihsan cikin wahala da galabaita. Yusuf ji yayi legs ɗin shi ba su ɗaukar shi. Nan ya silale ya zauna ya fara kuka. "Yau Ayan zaka ci ubanka." Muhammad tsayawa yana fargabar buɗe ƙofar, 'cause bai san abin da zai tarar ba. "Wayyo Allah na, ka yi haƙuri don Allah," ya ji Ihsan na cewa, kuma yadda take magana ya tabbatar masa in ba a kawo ɗauki ba tana iya mutuwa saboda maganar ta kamar ba nata ba. Yusuf da ke zaune ne ya miƙe a fusace ya buɗe ƙofar. Falo suka shiga inda ihun Ihsan na ƙara ƙarfi, da gudu ya buɗe ƙofar da yake jin muryar Ihsan daga ciki. "Subhanallah," ya faɗa da ƙarfi ganin Ihsan dungule waje ɗaya kan gado. Shi kuma Ayan yana ƙoƙarin cire mata kayanta, kuma ya yi nasarar cire mata hannunta ɗaya daga cikin rigar. Allah ya taimake ta kayan da ta sa suna da manyan stones a wuya da jikin shi. Da tuni ya yage kayan. A fusace Ayan ya jiyo jin muryar Yusuf. A hankali shi ma ya shigo ya kalli Ihsan da ke ƙunƙune kamar mai jin sanyi, sai kyarma take. "Uban wa ya ce ku shigo man gida?" ya faɗa cikin irin muryar da ba su san shi da shi ba. Miƙewa ya daga kan gadon ya sauka ƙasa ya nufo su a fusace. Yusuf da Muhammad kallon juna suka yi don tamkar ba Ayan ba. Idanuwan shi sun canza kala. Yana zuwa wurin Yusuf ya ɗaga hannu, aikan bai ankara ba ya ji Muhammad ya sakar mashi wani irin wawan naushi a hanci. Nan take baya baya yana dafa hancin shi. Ƙafa Yusuf ya sa mashi ya faɗi, nan suka tarar mashi da naushi. Ƙoƙarin miƙewa yake amma an ce ƙarfin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ihsan kam da sauran ƙarfin da ya rage mata ta mai da hannun rigarta da ya cire. Ƙoƙarin tashi ta sai ta ji ba ta iyawa saboda duk jikinta ciwo yake mata. Musamman boobs ɗinta da take ji kamar za su tsinke saboda yadda Ayan ya dinga yi masu. Duk abin da su Muhammad ke wa Ayan bai dame shi ba. Sai da ya ga Ihsan tana ƙoƙarin tashi ya miƙe. Kama shi su Yusuf suka yi amma ƙoƙarin ƙwacewa yake don ya tafi wurin Ihsan. Bakin shi sai jini yake amma ya rufe ido, dole shi za shi wurin Ihsan. "Shame on you," Yusuf ya faɗa cikin kuka. "Wallahi wallahi kuka bari wannan yarinyar ta bar gidan nan,
Babu ni babu ku, ya faɗa cikin gurnani kamar wani lion. Ihsan na jin abin da ya ce ta yi ƙoƙari ta miƙe. Kallonta suka Yusuf ya ƙara fashewa da kuka. 'Cause shi mutum ne mai tausayi duk da he's stubborn. Duk ta koma kamar ba ita ba. Dukkan face ɗinta ya yi ja, sai haki take yi. "Go back to the bed," ya daka mata tsawa. Ihsan ko kallon inda yake bata yi ba ta sauka ƙasa. "Ku yi haƙuri," Muhammad ya faɗa. "Sorry my ass." Ayan da suka riƙe ya faɗa da ƙarfi. "Where is the love you always claim you have for her? We are disappointed in you," Yusuf ya faɗa mishi. "I don't care, she is a whore. Kuma wallahi ban auren ki. And sai na samu abin da nake so ko ba yau ba."
Ya faɗa yana ƙoƙarin ƙwacewa daga riƙon da suka yi mishi. Uban wa ce dole sai ka aure ta? Idan ba za ka iya auren ta ba, ka ƙyale ta mana, Muhammad ya faɗa mishi. No, ai yanda ta yi wasa da zuciyata, ni ma sai na yi wasa da ita. Zan nuna mata ba kowanne namiji ake wasa da zuciya ba. Ku sake ni, ya faɗa cikin ihu kuma yana hawaye. Please ka daina wannan, Muhammad ya faɗa yana ƙara riƙe shi sosai. Dan ƙoƙarin ƙwacewa yake. Ihsan dai a hankali ta fara takawa, tana tafiya kamar mai jin sanyi. Tana dafa bayanta da ke mata ciwo. Ayan gani yayi da gaske fita za ta yi, ya kukan kura ya ƙwace daga riƙon su. Kafin su kama shi ya kama Ihsan. Wani ƙara ta ƙara yi, rungume ta yayi ta baya, ya matse mata ciki sosai. Yusuf da Muhammad riƙe shi suka yi suna ƙoƙarin ƙwace hannun shi daga jikinta, amma ina. Kai, kashe ta za ka yi? Muhammad ya tambaye shi cikin tashin hankali. Ihsan kam ɗaura hannunta ta kan nashi, numfashinta na neman ɗaukewa. Sakin jikinta ta da ƙyar suka cire hannun shi daga nashi. Yanke jiki ta ta faɗi ƙasa tana, "Please ku bari kawai ya ƙarasa ni, ku tafi ya ida nufin shi a kaina," ta faɗa tana haki. Cikin kuka ya fara cewa, "Wallahi sai na yi ruining ɗinki. You destroy my life and I must destroy you. Ke kin yi kaɗan ki kashe min zuciya in ƙyale ki," ya faɗa yana kuka. Har lokacin bakin shi da Muhammad ya nausa bai bar jini ba. Ihsan kwantawa ta yi nan ƙasa bata tashi ba, saboda a wannan lokacin ba ta da wani ƙarfi kuma ta riga ta sadaukar da rayuwarta. Kawai she prepare to die. "Please come and kill me," ta faɗa cikin kuka. Kar ki damu, ba zan kashe ki ba. Amma zan yi miki abin da ko nan gaba aka ce ki ƙara yaudarar wani namiji ba za ki ƙara yi ba, ya faɗa yana kuka shi ma. Please ku bar wannan maganar haka nan, ki yi haƙuri, duk abin da ya faru sharrin shaiɗan ne, in ji Muhammad. No, ba sharrin shaiɗan ba ne. Saboda ya riga ya shirya abin shi. Wallahi ina nan ina son ta, don Allah. Ita stupid filthy slut tana can ta fucking wani. Ihsan ƙara fashewa ta da kuka tana imagining why is Ayan telling her such horrible words. And so what? Dole aka yi ma? If you can't, you quiet, Yusuf ya faɗa cikin faɗa. Shi ma Ayan cikin ihu ya ce, "I want until I'm done with her." To bismillah, Yusuf ya faɗa mashi. A hankali Ihsan ta ƙara miƙewa ta juyo ta kalli Ayan da suka riƙe gam ta ce, "Why are you spoiling my name, why?" Ta faɗa cikin kuka sosai. Baki Ayan ya taɓe tare da cewa, "Ki tambayi saurayin ki ya faɗa miki abin da ya turo mani. Ask him, 'cause she is the one that betrays you, not me," ya faɗa cikin kuka. Allah ya isa tsakanina da ke.
So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda.